Wannan wato kai abu inda bai kai ba ne a gaskiya. Wannan cuta ba kamar yadda ake fifita aka faɗaɗa matsalanta ba. Wato mutane gaba ɗaya an mantar da su Allah, an mayar da rayuwa mutane su suke gudanar da rayuwarsu yadda suka so. Haka aka yi mana a Ebola, ko aka yi mana a bird flu, ko a Lassa fever, aka zo gashi kuma yanzu ana coronavirus, wanda matsala ce wanda kirkira aka yi, wannan ya zargi wannan da kirkira, wannan ya zargi wannan da kirkira. Alama ce ta ƙarshen zamani, ƙarya take gama duniya, kuma mutane su yarda da wannan ƙarya. Idan zaka duba mutanen da ake kashe su a makamai na yaƙe-yaƙen da ake yi, sun fi adadin wanda coronavirus ta kashe ko take kashewa, ko kuwa in har rayuwar mutane ake so a ceta, me yasa ba a yi magance wa'ancan ba? Su waye suke hura wutar yaƙe-yaƙen ne matuƙa? Ba ana ganin da yaƙe-yaƙen ne ake sayar da makaman ba, ake cimma buri? Saboda haka garin da ake zaune lafiya maza a zo a kulla rigima a tsakaninsu, a sa rigimar kabilanci, rigimar iyaka, rigimar addini, rigimar siyasa, duk waɗannan an zo ana tasawa. Mutanen da suka mutu a Egypt, a Masar, a wannan Rabi' al-Arabi da aka yi, wanda aka zo har aka cire wannan shugabansu na ƙasar, Mubarak ko? Na Mursi? Husni Mubarak. Da abubuwan da aka yi, mutanen da aka kashe a wajen a adadinsu, a masallaci guda ma mutum nawa aka kashe. Har yau coronavirus a duniya bata kashe mutanen da aka kashe a Egypt kadai ba. Mutanen da aka kashe a fitinar Boko Haram a Borno State kadai, banda Yobe, banda Yola. Coronavirus a duniya bata kashe ba, ba kuma za ta kashe ba. Amma su waye suka hura Boko Haram? Haka in ka je abin nan Iraq, da fari aka ce Al-Qaida, aka ce Usama bin Laden ne. Da abin ya zo ya lafa sai aka ce Taliban. Ko? Da ya lafa aka zo aka ce ISIS. Duk dai manufa a dinga kashe mutane. Ga ƙasar Syria, ga ƙasar Libya, ga waɗanda Allah kaɗai ya san abin da za su yi. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Malaria da typhoid mutum nawa ke kashewa a duniya? Me yasa ba a rufe airport da garuruwa da waye ba? Amma akan wannan ciwo. Kuma ana zargin juna, a Amurka ce ta cire ciwon don ta karya China. A China kuma yanzu an zo an shirya Amurka ce ta cire, a China ce ta shirye don ta karya kasuwancin Amurka da European countries da suke zuba jari a ƙasar China. Da aka yi haka sai jarin kasuwanci ya sauka, sai ƙasar China ta dinga sayen hannun jarin. Kafin a ankara gaba ɗaya an sayi jarin. Yanzu abin da ake faɗa kenan, wanne za ka yadda, wanne za ka karyata? Amma a haramin ɗakin Ka'aba ba a ɗawafi wai don coronavirus. Haka yana muna tsoron halitta da ba mu ji ba, ba mu gani ba, fiye da abin da muke ji muke gani. Saboda haka abubuwa ne wanda kullum wato ana jarraba mu a ga cewa muna da rauni, ana jarraba mu a ga cewa an yi nasara a kanmu. Iyaka yanzu sai dai a ce mana kiyama ta tashi, shine abin da ya saura. Domin lafiyar Ka'aba lafiyar duniya ce, ba lafiyar musulmi kadai ba ne. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Ka'aban nan shine rayuwar mutane, shine zaman lafiyar mutane. Duk abin da ya taba ɗakin Ka'aba ya taba duniya gaba ɗayanta. Kuma irin wannan lokacin da aka ɗauka ba a ɗawafi a ɗakin Ka'aba ba taɓa yin sa a duniya ba. Akwai lokacin da aka zo aka saci Hajar al-Aswad, amma ana ɗawafi, ana ruwan sama iya wuya ana ɗawafi. Sai lokacin da wasu 'yan ta'adda suka zo suka shiga cikin harami da makamai da sunan gawa a cikin makara. Kasan a nan garin ma ba an yi ba? An je wata anguwa da makara, ashe bindigogi ne a ciki. Sai da suka shiga suka cire, suka fara harbin mutane, Allah ya gama da su. To haka wancan ɗin ma a lokacin suka shiga da makamai, suka zo suka fara harbe-harbe. A nan lokacin ne suka ɗan riƙe masallacin harami ba a sallah kafin a ɗauki mataki na Wato fitar da su daga ciki. Yau gashi ba zuwa umra, mutum nawa ke zuwa umra? An karya Saudiya ta waje, an sa ta yaƙin Yaman, dukiya nawa take salwanta a wannan yaƙin? Yau kuma an zo an karya ta cikin gida, ba harkar mai, ba harkar zuwan alhazai ko masu umra. Kaga ana so a karya musulunci da musulmai ta wannan ɓangaren. A wani ɓangaren ana so a karya wasu a kasuwancin da ake na duniya. Saboda haka coronavirus ko corona wane ne, wannan duk cuta ce kamar sauran cututtuka, ba zai same ka ba sai in Allah ya ce ya same ka. Yau mutane nawa aka yi jana'izansu a duniya, coronavirus sai ta kashe su. Hatsari nawa aka yi, mutanen da a Lagos layin mai ya fashe, wannan explosion din da mutane suka mutu, coronavirus ce ta kashe su. Mumini kullun yana tare da faɗin Allah subhana, qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Idan ka dogara ga Allah, Allah ya isar maka. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa'fu an kathir. Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalba. Saboda haka mu yadda abin da zai same mu daga Allah ne. Sai dai kawai su sun mallaki media na duniya, sai abin da suka so ne za a ji a duniya. Abin da kuke so a ji ba za a ji ba. Kamar matsalar cutar AIDS ne. AIDS in ka ce akwai maganinsa ba wanda zai yarda, amma ba wai ba maganinsa ba ai. Akwai maganin kuma da yawa sun yi maganin sun warke, amma ba sa so a ce akwai magani. Akwai wanda suka je suka nemi maganin, da aka je asibiti aka gwada su, da aka ga ya nuna negative, sai likitoci suke cewa eh mun gwada babu, amma dai ka je ka yi shiru kar ka yi magana. Wato kar a ce akwai maganin cutar. Yanzu coronavirus din kafin a cire cutar an shirya mata magani, maganin yana na a wajensu. Yanzu kuma suka ce an warke, an samu maganin daga baya, sai duniya ta zubuta saya. Kuma ƙasashen sun ɗauka wani abu ne na neman kuɗi, kamar Najeriya wai coronavirus wai an samu ɗaya. To in kun samu ɗaya, abin da zai tara mutane hankali ku yi shiru mana. Mutane nawa aka kashe a ƙasar nan Borno ba wanda ya yi magana. Amma don mutum ɗaya ya kamu, ba ma ɗan Najeriya ba ne, sai a dinga yaɗa a duniya Najeriya ta kamu da coronavirus. Waye shi ina yake ba za a nuna ba fa. Jiya jiya shekaran jiya ina Abuja sai nake gani a labari aka ce a Enugu an samu wani case na coronavirus. Kuma a can din kuma aka ce an gwada abin negative ne, ba shi ba ne. In dai mutum yana da zazzaɓi mai ɗan ƙarfin nan sai a yi tuhuma. Mai kun aje in ji a kun fasikun bi na ba'in, a nemi tabbaci da yaƙini kafin a yi magana. Mu dama muna da zazzaɓi ai. Kawai da azo yanzu jiya da muke sauka a airport an riƙe wani abu kamar tocila, mutum uku suna tsaye, kana sauka a jirgi za a haska maka a goshi, wai a gwada temperature ka. Ni da ya gwada min sau ɗaya ya mayar, sai ya sake kawowa na biyu, nace ina jiran ka ne ko zai ce ni ma ina da shi. To a lokacin in temperature ka ya zama high sai a ce to ana tuhuma, sai a kai ka a saka ambulance, sai a ce ana akwai suspicion. Don me? Don a ci kuɗi. Ko ka san miliyan nawa na naira aka cire dalilin wannan coronavirus a Najeriya? Saboda haka duniya dai ana wasa ne, ana wasa da rayukan mutane ta hanyoyi da yawa. Duk fitintunu da ake, kowa yana son ransa, amma ana kasuwanci da rayukan mutane da jinannakinsu don a tada fitintunu a wurare daban-daban wasu su ci. Ɗazun nan aka tura mu wani bidiyo da nake kallo, wani daga ƙasashen Turai ɗin yana magana yadda suke haɗa yaƙin sari kanotsi, mai yake cewa kanoke ko? Gorillawa. Irin wa'annan yaƙin nan sari kanoke, ka je ka taɓa nan ka ɓuya, ka yi nan ka ɓuya. A ƙasashen Afirka yadda suke bunƙasar da wannan yaƙe-yaƙen, yana magana, ana mamakin sa, yana labarin da labarin. Ko kuke haka don haka? Eh, su kuma ana biyan su. Akwai ƙungiya fa na musamman suna tara kuɗi don kada duniya ta zauna lafiya. Ko manyan masu kuɗi ne. Shi yasa ka duba wannan fitina da muke ciki, lokacin da ana cewa Boko Haram yara ne, almajirai ne, waye ne, duk wanda suke magana mu dai muna kallon su ne. Sai yanzu kowa ya yarda cewa Boko Haram ba almajiri ba ne, an fake da almajirai ne, an fake da yara ne. Amma ya za a yi soja arsashinsa zai kare, wanda gwamnatin tarayya ne take bashi arsashin zai kare, wanda ba a san wa yake bashi ba nashi ba zai kare ba.
Kullum bindiga sabbi, kullum motoci sabbi, kuɗi ba matsala ba ne, magani ba matsala ba ne, ba gwamnati ba, amma gwamnati ta kasa. Wani irin aljani ne wannan? Wani irin shaidani ne wannan? Saboda haka ana wasa da rayukan mutane. In ka ɗauke su a yadda suke wasa, kamar drama ne da ke kallo a talabijin.